Shugaban ƙasa a ƙasar Benin, abubuwan da ya kamata mu sani. Lokacin Patrice Talon ya ƙare bayan shekara 10 da mulkin Benin, kuma na cewa ne ya aje takarar shi sau biyu, kullum tafiya sun ce ba zai iya ajewa na uku ba, kuma ya yarda da hakan. To, wanda suka aje takararsu a wannan zaɓe na Benin shine cewa wanda zai ci shugaban ƙasancin Benin a wannan karon, a cikin sabon kundi, sabon constitution, zai fara ne ya riƙa yin shekara 7 maimakon shekara 5 na sabon kundi da suke yi. Wanda suka aje takararsu shine babban ƙalubalancin wannan zaɓen, mutum biyu ne kaɗai, tunda parti ta 'yan adawan Patrice Talon, partin da ta yi ƙari a Benin, an hana musu su shiga yin wannan zaɓen na shugabancin ƙasa, kenan ba su da kandida. Patrice Talon ya yi maƙarƙashiyar shi daga ƙasa na cewa wai ba su kawo cikakkun takardu ba, wane ne da wane ne. Babban dai parti, babban ƙungiya ta siyasa ta Benin babu ita a cikin wannan zaɓen. Wanda ya yi ƙari kuma a wannan zaɓen shine Romuald Wadagni, wanda shine ma Patrice Talon ya zaɓa don ya je ya masa lafartin shi, kuma shine ministan kuɗi na Patrice Talon. Matashi ne da shekara 49, wanda ake tunanin ma kaman wai wannan zaɓen ai daman ba an zo zaɓe ba ne, kawai abu ne a tsare an zo a yi shi da a huce. Mutum ne wanda amma ana dai ta yaba shi Turawa, kuma kun san da cewa wanda ake yaba shi dai ga Turawa ba wani alheri ba ne ga ƙasan shi. Amma dai zan mu gani in shikin ne, yawanci shikin ne zai ci zaɓe, amma dai sai mu san kuma wane ne na biyun da ya aje takaran shi a wannan zaɓen na Benin. Ɗan takarar na biyu da ya aje takaran shi a wannan zaɓe shine Paul Hounkpè, mutum da shekara 56, tsohon minista ne na tsohon shugaban ƙasansu Yayi Boni, yayi ministan raya al'adu, ministar kenan na culture a lokacin Yayi Boni, kuma shine yanzu ya aje takaran shi, shi ma ya zamanto shine amma na biyun wanda zai zaɓa. Zaɓe kuma a ƙasar Benin wanda aka santa da parti politique daban-daban, amma mun san da cewa akwai Kemi Seba wanda ya so shi ma ya aje takarar shi, amma saboda cewa bayya tafiyan mulkin mallakan nan an kula mashi duka kula-kula dai kam a Benin, har ma an sa na cewa suna neman shi, idan ya zo za su kama shi. Zaɓen Benin yau kenan ranar Lahadi 12 ga wannan wata kenan na Abril, suna nan suna zaɓen sabon shugaban ƙasa. Mu ga 'yan Nijar abu ne mai matuƙar muhimmanci gare mu, muke fatan wanda zai zo a wannan zaɓen, wanda zai cike na wannan zaɓen, ya zamanto shine shugaban ƙasan Benin daga 'yan watanni na masu zuwa, ya zamanto mutum ne wanda zai samu hanyoyi ya gyara alaƙa tsakanin ƙasashen namu guda biyu, a buɗe frontier, a dawo da hulɗa ta kasuwanci da hulɗa ta diplomasiya, don su su ƙaru, don mu mu ƙaru. Kuma da fatan mutum ne zai zo ya yi aiki don ƙasar shi Benin, tun da shekara 10 Patrice Talon, 'yan Benin sun yi ta kuka na cewa ya zo yana musu kaman amma mulkin kama karya, ba wanda ya isa ya yi magana, ba wanda ya isa ya zo ya ƙalubalance shi. Amma 'yan siyasa wanda ya ga dama suka raɓe shi su ne yake aiki da su, wanda ba su raɓe shi ba wasu ya rufe, wasu kuma ya hana musu yin kasuwanci. Ko mun gani yanda ya je ya ba da kanshi ga Turawa, suna juya shi yanda suka gani. Kenan muke fatan shugaban da zai zo ma Benin mai zuwa ya zama to alheri ne ga Benin kuma alheri ne ga ƙasashen makwabta. Idan mun dawo cikin gida Nijar, mun gani ministan harkokin wajenmu Bakary Yaou Sangare ya ta yi ziyara ga Libya. Ziyara ce mai mahimmanci wannan na ganin cewa a Libya muna da mutane fiye da miliyan 1, kuma yawancinsu matasa ne, kuma mun san da matsaloli da yawa da suke ciki. Muke fatan a wannan ziyaran da ministan harkokin waje yake a Libya, da fatan da gaske zai yi magana da mahukuntan ƙasar Libya da a sama ma 'yan Nijar kinmu mafita, musamman ma diyawa matasanmu a cikin kaso, diyawa a cikin kumshi, diyawa suna maso su koma gida Nijar, amma hanyoyi sun rufe musu, ba su koma ba. Da fatan za a samu a sasanta tsakanin makwabta guda biyu, Nijar da Libya, da a diba halin 'yan Nijar wanda suke ƙasar Libya. Sannan kuma da fatan zan mu gani an ƙara ƙarfin alaƙa, sun tantamna kenan wurin ƙara ƙarfin alaƙa wanda su za ta kawo musu amfani 'yan Libya, mu ma za ta kawo mana amfani 'yan Nijar. Abu ne, ziyara ce mai mahimmanci idan mun yi aiki da ƙwaƙwalwarmu, idan mun san yadda za mu samu mu tamtamna da wa'innan mutanen 'yan Libya da amfanin ƙasarmu da amfanin 'yan ƙasarmu wanda suke zamne a cikin Libya. Ga Djibouti, shugaban ƙasar Djibouti ya ci a demokarasiyance shugaban.